A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati. Salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmuka ya wahidu ya ahadu ya samad ya fardu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci na ibada na wata na azumi na Ramadan. Barkanmu da wannan yanayi. Ina ma dukkanin al'umman da suke kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Duk da mafi yawanci al'ummar da suke kasancewa tare da mu za su ga mun ɗan sami gyare-gyare ko canje-canje. Wannan YouTube channel mun ƙara mai foundation a gaba, ma'ana gidauniya kenan. Wato ma iya cewa aikin YouTube ɗin ya ƙara yawa da kuma ƙarfi sosai, domin duk al'ummar da suka sani wannan YouTube channel mun saba taimaka ma al'umma ne game da fa'idoji asrar daban-daban, ɗauka daga ɓangaren tsirrai, ganyayyaki, saiwoyi, kauciccuka, furanni da ayoyin Alƙur'ani da sunayen Allah. So duka dai mukan bayar da fa'idoji da al'umma suna jaraba kuma suna tabbatar mana da cewa alhamdulillah suna samun ijaba. So dalilin ƙara masa foundation da muka yi shine gidauniya. Mun fahimci taimako ta kowane ɓangare yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar amfani. Wannan dalili yasa akwai bayin Allah waɗanda suke da buƙatan taimako, taimakon nan kuma in ma ya zama ta ɓangaren addu'o'i ko wasu sirrika wanda za su iya yi su sami sauƙi a rayuwarsu ko mafita ko kuma ci gaba ko nasara, ko kuma a'a taimakon ya shafi na ɓangaren abin da zai shafi in ma abinci ko kuma wani abu da ya shafi magani ta ɓangaren abin da ya shafi lafiya kenan ga masu lalura. So duk abin da aka ce gidauniya, so wuri ne wanda za a iya samun al'umma da daman gaske da za su iya shigowa ciki, waɗanda za su iya bayar da tallafi, musamman ma gidauniyar da wannan Gwani Mai Ismi Foundation muka yi mata rijista da gwamnatin tarayya, wato CAC. Wannan dalili yasa muka ga cewar kada mu tsaya kawai akan ba al'umma fa'idoji da sirrika, mu ƙara faɗaɗa tafiyar ta yadda al'umma za su iya samun alkhairi da fa'idantuwa, musamman ma marayu waɗanda iyayensu kan rasu, musamman iyaye maza akan basu a wurin iyaye mata, kuma matan ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukar nauyinsu ko kuma su taimake su ta ɓangaren abinci ko wasu abubuwa. Wannan gidauniya ta Gwani Mai Ismi Foundation ƙofar a buɗe take ga duk wanda yake da buƙata ko take da buƙata, insha Allahu Rabbi a taimaka ko a tallafa ma marayu ko gajiyayyu ko ma naƙasassu ko waɗanda suke mabuƙata. To wannan ƙofar a buɗe take. Sannan fannin fa'idoji da asrar suna nan, za mu ci gaba da fito da su masu ƙarfin gaske, mujarrabai na fannoni daban-daban na rayuwa na buƙata, wanda za mu ci gaba da ba al'umma a ainihin samu fa'idantuwa da taimaka ma juna ga baki ɗaya. Amma ɓangaren foundation ɗinmu kuma har ila yau na taimakon al'umma, shi ma ƙofar a buɗe take. Mun buɗe account number wanda insha Allahu Rabbi za mu yi bayani ga duk wacce take buƙatan taimaka ma mabuƙata, ga wanda yake da buƙatan taimaka ma mabuƙata, don muna da su da dama, wanda Allah ya ba mu dama a wannan azumi farko mun samu damar yin wasu abubuwa na wannan gidauniya ta Gwani Mai Ismi Foundation na taimaka ma al'umma. To ƙofar a buɗe take, duk mai buƙatar shigowa cikin wannan foundation ɗin don tallafa ma al'umma, a ƙofar a buɗe take, kuma muna maraba, muna marhabin lale, muna matuƙar farin ciki, kuma Allah ma yana farin ciki da haka, domin khairun nas man yanfa'un nas, mafi alkhairin mutane mai amfanar da mutane. Sannan alkhairi Bahaushe na cewa wai akan yadda shi ne a baya a tsince shi a gaba. Sannan duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake sa. In dai har akwai yadda za a yi ka iya taimakon wani ko ka iya taimakon wasu, to za a iya haɗa ƙarfi da ƙarfe don a taimaki al'umma, al'umma su fa'idantu sosai. Wannan taimako ne mai matuƙar tasiri, mai matuƙar amfani.
Saboda haka a yau akwai wata fa'ida da za mu yi bayani, mun taɓa yin bayanin ta a wasu lokuta a baya. Kafin in yi bayanin game da account number ga waɗanda suke da buƙatar tallafi ko taimako ga 'yan uwa almajirai da sauran mabukata da marayu da masu ainihin ƙaramin ƙarfi ko ma'aikaciya waɗanda su ba su da ƙarfi, in har kana buƙatan ko kina buƙatan tallafawa ko taimakawa ta hanyar wannan gidauniya ta Gwani Mai Ismi Foundation, insha Allahu Rabbi a ƙofar shirinmu a buɗe take. Amma kafin mu bayanin ita fa'idar da ainihin wato a yanayin sirri, mun taɓa ba da shi a wannan wato YouTube channel Mai Ismi, Gwani Mai Ismi Foundation. Amma a yau abin da yasa da dama al'umma sun jaraba kuma alhamdulillah sun samu natija, sun samu biyan buƙata, sai muka ga cewa akwai muhimmanci mu sake ma mutane al'umma bayani game da ita wannan fa'ida domin al'umma su ƙara fa'idantuwa da ita. Amma kafin mu je ga ita wannan fa'ida, bari mu je ga wata fa'ida wadda muka fara magana akan ta, wacce muka raba tallafi na kayan abinci na azumi, wanda al'umma da daman gaske suka amfana kuma suka yi addu'o'i da fatan alkhairi game da a wannan gidauniya ta Gwani Mai Ismi Foundation. Kuma kamar yadda muka ce, ƙofar a buɗe take ga duk wanda yake da buƙatan zai iya tallafawa. So ga account number ɗinmu nan na foundation ɗin nan, Gwani Mai Ismi Foundation, zai iya ainihin turowa. Saboda muna da shafiffuka a kamar Facebook, shi ma akwai gidauniyar Gwani Mai Ismi Foundation, muna da shi a kan Telegram Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma wannan YouTube channel da muke bayani shi ma dai har ila yau Gwani Mai Ismi Foundation. Duka dai wurare ne da za a iya samun mu. Saboda haka ga wannan rabo na tallafi da muka ainihin gabatar a wannan azumi na shekara ta 1444, wacce ta daidai da shekara ta 2023, watan wannan azumi na Ramadan kenan. Saboda haka bari mu kalli yadda tallafin ya kasance.
A ranar 1 ga watan Ramadan na shekara ta 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan Maris shekara ta 2023, gidauniyar ta Gwani Mai Isimi ta gudanar da rabon kayan masarufin ne da ya ƙunshi buhunhunan shinkafa, wake, gero, garin masara da kuma katan-katan na taliya, inda kimanin mabukata 350 suka amfana, wanda suka fito daga lungu da saƙo na cikin garin Rigasa. Ta la'akari da yanayin da al'umma suke ciki na matuƙar buƙata, Gwani Mai Isimi Foundation sun bi tsari na tantance masu rauni da suke matuƙar buƙatar taimako, wanda suka ƙunshi marayu, na ƙasassu da kuma masu ƙaramin ƙarfi, ta hanyar ba su lamba da kuma ɗaukar sunaye da cikakken adireshi. Shugaban gidauniyar ta Gwani Mai Isimi, Muhammad Buhari Ibrahim, wanda aka fi sani da Gwani Ɗanladi Mai Isimi, shine ya jagoranci rabon kayan abincin kamar haka. Wasu daga cikin al'ummar da suka amfana sun miƙa saƙon godiya da kuma addu'o'i ga wannan gidauniya ta Gwani Mai Isimi.
Alhaji Abdullahi, ina farin ciki ƙwarai da aniya, don ni ma gaskiya alhamdulillah mun gode Allah kam shekara mai zuwa sai godiya shukura.
Zainab, an bani gero da shinkafa da taliya da wake. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙaro buɗi. Dama duk shekara wallahi haka suke ba mu. Allah ya biya shi. Allah ya ƙaro haske, ya ƙaro buɗi. Allah ya dukan matattu.
Aisha Ibrahim. Allah ya ƙara mishi buɗi, ya tsare shi. Allah ya sa mu ma baɗi mu bayar.
Sunana Usman Ahmad Majazu. Alhamdulillah, ba wannan shine karo na farko ba. A ina jin wannan shine karo na uku ni zuwa gare ni. Kuma ko wata lalura ta taso, gwargwadon hali inda ya sani, to zai je har gida ya yi hidiman ya kuma ba da abin da ya kamata ya bayar.
To dai in wallahi gaskiya ba abin da ba za mu ce mai ba zai Allah ba saka mai fa da gida ba. Allah ya ba.
Mamar Sani, abu akwai alheri a cikin ƙwarai da gaske. Allah sai alheri. Allah tabbatar da alheri. Allah ƙara buɗe mishi. Allah ƙara buɗe mishi. Allah ƙara buɗe mishi.
Ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya ta Gwani Mai Isimi Foundation, wato sakataren wannan gidauniya, Comrade Saifullahi S. Aliyu, ya bayyana yadda suka bi lungu da saƙo don zaƙulo wayannan al'umma da suka amfana da wannan tallafi da suka raba a wannan rana.
A lokacin da muka fara ba a yi wannan tsarin ba, sai wanda ma ba a ɗauka sunan shi ba Zai zo, tunda ai suna yana iya zama suna na abu, sunan mu yana iya zama ɗaya, ƙilan lamban waya ne ko wani abu zai iya zama an samu wannan damuwa. To a ƙarƙashin haka shi sa maka wannan tsarin katin na shi foundation din ne sai ka kawo, kuma lamban da zaka ba da shine lamban sunanka. Kowa mun bashi wannan lamban, shine lamban sunan mutum. Yani wannan abu mun yi da tsari, mutane kimanin 300 muka ɗauka, kuma wayannan mun sallame su, kuma bayan nan ma akwai wanda suke jira a matsayin reserve, kuma akalla kusan mutane 80 wanda su ma za mu sallama. Da dukiyar shi yayi wannan gudunmawa na ganin cewar al'ummanmu mun taimaka musu, musamman na wannan yanki namu na gundumar Gasa, ganin cewar an yi azumi cikin walwala, cikin jin daɗi.
Shi ma shugaban wannan gidauniya ta Mai Ismi Foundation, wato Muhammad Buhari Ibrahim, ya bayyana abin da ya jawo hankalinsa na yin wannan yunkuri don bayar da tasa irin gudunmawar a daidai wannan lokaci.
Tun daga lokacin da muka yi ma wannan gidauniya rajista, wato Gwani Mai Ismi Foundation, wannan karo shine na farko da muka fara kaddamar da tallafin da za mu taimaka ma al'umma. Kuma abin ya faru ne sakamakon halin da 'yan uwa, musamman 'yan uwa na almajirai da kuma waɗanda suke iyaye mata waɗanda ake mutuwa akan ban musu marayu da ma waɗanda suke mabukata. Muka ga cewar ya kamata ya zamanto mafi alkhairin mutane shine mai amfanar da mutane, khairun nasi man yanfa'un nas. Saboda haka muka yi ƙoƙarin ganin cewar mun sami buhun gero bakwai, sai buhun shinkafa babba wanda yakan ɗauki loka akalla 70 zuwa 70 da wani abu, shi ma muka samu uku. Muka samu buhun shinkafa wake biyu, shi ma wanda yakan ɗauki akalla loka 70 zuwa 70 da wani abu. Muka samu buhun garin tuwo wanda yakan ɗauki loka 70 zuwa 80, shi ma muka samu buhu uku. Sai katan ɗin taliya guda 15. A taƙaice wannan shine dalilin da ya sa muka ƙoƙarin ƙirƙirar wannan foundation da kuma abin da muka ainihin bayar game da abin da ya shafi tallafi.
Domin ɗorewa da kuma ci gaban aikata wannan aikin alkhairi, Gwani Mai Ismi Foundation suna marhaban da duk mai buƙatar bayar da tasa gudunmawar na kayan abinci ko kuma kuɗi don isarwa ga mabukata ta ƙarƙashin wannan gidauniya.
A haɗa ƙarfi da ƙarfe, Bahaushe yana cewa wai hannu ɗaya baya ɗaukar jinka ko kuma hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Kuma har ta wannan foundation ɗin mun buɗe masa account number a GT Bank mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, wanda account ɗin shine 0766656915. Wannan shine account ɗin Gwani Mai Ismi Foundation na wannan foundation ɗin. Saboda haka ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake buƙata zai saka hannun jari domin taimaka ma al'umma mabukata.
Fatan ma'anan shine al'umma za su yi amfani da wannan dama domin sanya farin ciki a zukatan bayan Allah. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Haruna Malami, DITV, gari ya waye.
To masha Allah, wannan shine yanayin tallafin da kuma yadda na san al'umma kun kalla, kuma ga account number nan a rubuce ga duk waɗanda suke da buƙatar tallafi ko taimakawa a cikin wannan foundation ɗin na Gwani Mai Ismi Foundation, wanda zai riƙa taimakawa ta ɓangarori daban-daban. Ɓangaren addu'o'i ne, asrar ne na fa'idoji na taimako na rayuwa, haka ɓangaren taimakawa marayu, masu ƙaramin ƙarfi, gajiyayyu, mabukata, duka dai kowane ɓangare insha Allahu rabi za mu iya bakin ƙoƙari mu ga mun taimaka ma al'umma. Kuma kai ma ke ma za ku iya shigowa ciki don ba ku ba da gudunmuwar. Bahaushe ya cewa babu kaɗan a cikin aikin alkhairi, duk abin da Allah ya hore ya sauwaƙe ana iya turowa, insha Allahu rabbi abin za a isar da shi ga waɗanda suke mabukata, waɗanda Allah zai bayar da lada da sakamako kuma ranar gobe kiyama. To fa'idar da muka ce za mu bayani a taƙaice game da abin da ya shafi, mun taɓa bayar da ita wannan fa'idar. Kafin dai mu ci gaba da bayani akan ko mu fara bayani akan fa'idar wannan YouTube Gwani Mai Ismi Foundation, idan yanzu ne farkon haɗuwarka ko farkon haɗuwarki, za a iya ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanya haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, wanda akan iya tuntuɓar mu ake samu mu don ƙarin bayanai. Lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89 ita ce lambar mu da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da Telegram. To alhamdulillah, masha Allah, Allah tabbatar mana da alkhairinsa. Fa'idar mun ce mun taɓa yin bayaninta, kuma fa'ida ce mai matuƙar ƙarfin gaske, mai matuƙar tasiri a rayuwa. Jalabi ne mai matuƙar tasiri, jama'a da dama sun kira ni sun tabbatar mun da sun jaraba. Har ma a kwanan a wasu shekara na wancan azumi da ya gabata akwai audio da na sa, ma'ana vocal audio kenan da na sa na wani bawan Allah da ya kira ni yake tabbatar mun gab da azumi ya jaraba wannan fa'idan, kuma alhamdulillah ya samu sauƙi a rayuwa da mafita da kuma nasara. A fa'idar ita ce tana farawa kamar haka: sirri ne da ake yi tsawon kwana 7 da tasbihai da kuma surori da ake karantawa. Wato sirrin duk ranar da aka fara za a iya, ma'ana cikin ranakun nan 7 za a iya fara a kowace rana. Amma idan muka ɗauki a ranar Juma'a, zaka ainihin in ranar Juma'a zaka fara kenan. To sai ranar Juma'an ka karanta ko ki karanta suratu Kahfi, suratul Kahfi, alhamdulillahi allazi, wato suratul Kahfi kenan, sai a karanta ta kafa 7. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Suratul Kahfi ranar Juma'a za a karanta ta kafa uku, uku ba bakwai ba, kafa uku ake karanta ta. Sannan sai a karanta salatin annabi kafa 1000. Ranar Juma'a ba za a karanta suratul Kahfi kafa 3, sai a karanta a salatin annabi kafa 1000. Wannan aikin ranar Juma'a an gama shi. Ana iya yi ko da daddare ko da rana ko da safe, duk sanda aka sami dama ana iya yi. In ma ka so sirrin ya ƙara ƙarfi sosai, a yi alwala, a yi nafila, bayan an sallame a istighfari, a yi salatin annabi, a yi la ilaha illallah ko da ɗari ɗari ne, ma'ana istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. To in ranar Juma'a ne, musamman in lokacin da ake nafila ne, to sai a ainihin bayan an ida nafilar sai a karanta suratul Kahfi kafa 3, sai a kuma karanta salatin annabi kafa 1000. Sai kuma ranar in Juma'a aka fara, to ranar Asabar, domin daga Juma'a sai Asabar, sai a karanta suratul Daha, wato Dahe kenan, za a karanta ta kafa 3, sai a karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 1000. Suratul Daha wato suratul Dahe za a karanta ta kafa 3 ranar Asabar, za a karanta la ilaha illallah kafa 1000 ranar Asabar kenan. Ita ma ana iya yin shimfiɗa da nafila bayan an idar da nafilan istighfari, salatin annabi, kuma nafilar raka'a 2 in an so, ko ai 4 ko 2, duk wanda aka yi yayi. Fatiya da alam nashra, fatiya da iza ja'a. Idan an sallame sai a shiga aikin. A kowace rana ana iya nafila, kuma bayan an idar da nafilan sannan sai a istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, sannan sai a shiga cikin aikin. Sannan a ranar Talata, ko kuma in ce ranar Lahadi, bayan an yi Juma'a an yi Asabar sai Lahadi. To ranar Lahadi sai a karanta suratul Kahfi har ila yau, ita kuma kafa 3 ake karantawa ita ma ranar Lahadi. Bayan an karanta suratul Kahfi kafa 3, sai a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, za a karanta ta kafa 1000. Ranar wato Lahadi kenan. So bayan ranar Lahadi sai kuma ranar Litinin. Ita kuma ranar Litinin ita ma har ila yau bayan an karanta suratul Dahe kafa 3, ma'ana Daha, Dahe ma anzalna alaikal qur'ana litashqi, har dai zuwa ƙarshen sura gaba ɗaya, kafa 3 ake karanta ta. Bayan an karanta ta, sai a karanta ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu kafa 1000. Kafa 1000. Wannan aiki ne na ranar Litinin. Daga Litinin sai Talata. Ita ko ranar Talata surati Yasin ake karantawa, Yasin wal Qur'anil Hakim har zuwa ƙarshen sura, kafa 3 ake karanta surati Yasin a wannan ranar, wato ranar Talata kenan ba. Bayan an karanta ta Yasin kafa 3 sai a karanta istighfari, ma'ana ai istighfari kafa 1000. Za a istighfari kafa 1000. Wannan aikin na ranar Talata kenan. Sannan shi ma kamar yadda muka faɗi, kowace rana ana iya yin nafila bayan an sallame, ana iya yin istighfari, salatu annabi da la ilaha illallah da sauransu. Sai kuma rana ta wato daga Talata sai Laraba. Ranar Laraba har ila yau Ranar Laraba ma za a ƙara karanta suratul Yasin kafa ɗaya. Bayan an karanta suratul Yasin a kafa uku kai, kowace rana surar kafa uku ne, ko da na yi tuntuɓe na faɗi wani adadi ko ɗaya ko kuma bakwai, to kowace dai rana surar kafa uku ake karantawa. Saboda haka a ranar Laraba za a karanta suratul Yasin a kafa uku. Bayan an karanta suratul Yasin kafa uku, sai a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 1000. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 1000. Bayan an karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 1000 kai addu'a ranar Laraba kenan, to sai ranar Alhamis ita ce rana ta ƙarshe in an fara aikin ranar Juma'a. In ko an fara aikin ranar Lahadi, to ranar Asabar ita ce za ta zama rana ta ƙarshe. Ranar Asabar ita ce za ta zama rana ta ƙarshe. Saboda haka ranar Juma'a da muka taho da shi, to ranar Alhamis ita ce za ta zama mana ta ƙarshe. A ranar Alhamis bayan an yi alwala, an yi nafila raka'a biyu, Fatiya da alam na sharaha raka'a farko, Fatiya da iza ja'a raka'a ta biyu, an zauna an yi tahiya, an yi sallama, an sallame, an yi istighfari ko da cikin carbi ne ma'ana 100, an yi la ilaha illallah 100, an yi salatin annabi, ma'ana istighfari, salatin annabi, sai la ilaha illallah an yi 100 100. To sai a karanta ma'ana a ranar Alhamis suratul waqi'a. Suratul waqi'a iza waqaba, iza waqa'atul waqi'a, ita za a karanta kafa uku. Iza waqa za a karanta ta kafa uku. Bayan an gama karanta ta iza waqa kafa uku, sai a karanta subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, za a karanta kafa 1000 ranar Alhamis kenan. Insha Allahu rabbi, wannan jalabi ne mai girman gaske, sirri ne mai sauƙi, kuma in Allah ya da duk abin da aka sa a gaba aka roki Allah, za a ga nasara, za a ga biyan buƙata, za a ga taimakon Allah insha Allahu rabbi cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka a jaraba, za a yi mana addu'a ta addu'a da fatan alkhairi daga wannan YouTube channel Gwani Mai Ismi Foundation. Za mu takaita, akwai wasu fa'idoji da za su biyo kamar yadda muka faɗi. Wannan YouTube channel Gwani Mai Ismi, za a ga mun cire tibin an sa foundation, so gidauniya ce wanda take mai zaman kanta, wanda take taimaka ma mabukata a waɗanda suke neman tallafi, taimako na al'umma, tun daga kan marayu ne, masu ƙaramin ƙarfi ne, tsofaffi ne, gajiyayyu ne, da dai sauran al'umma daban-daban. Kuma ƙofar a buɗe take ga duk mai son ya shigo ciki, zai iya bayar da nashi tallafin. Ga dai account number nan, wato za a ga a GT Bank, Guaranty Trust Bank kenan, GT Bank sunan bankin, kuma account number ɗin shine 0766 sai 65 69 15, ma'ana 0766656915 ita ce lambar account ɗin namu na gidauniyar Gwani Mai Ismi Foundation, kuma sunan bankin a GT Bank. Sunan abin da ya shafi a foundation ɗin Gwani Mai Ismi Foundation, abin da zai a gani kenan na gidauniyar, sannan kuma bankin shine GT. Muna godiya sosai. Lambar mu ta shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah tabbatar mana da alkhairinsa. Insha Allah rabi za mu ɗora gaba, kuma a ci gaba da kasancewa tare da mu. In baka danna ba ko baki danna ba, a ƙoƙarin danna subscribing domin ci gaba da samun fa'idoji da alkhairai masu ɗumbin gaske. Allah tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV, Gwani Mai Ismi Foundation.